Alhamdulillah, dukan godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shi ke bada komi, kuma shi al'amari da hannun Allah yake. To kuma Allah Ubangiji ya bamu nasara da cikin wannan yanayi da muke ciki. Muna gode ma Allah bisa nasarar da ya bamu, kuma Allah ya ƙara bamu a gaba.
An san masu horarwa da dabaru kala-kala. Wasu irin dabaru ne kuka yi amfani da shi wajen samun nasara?
To, ka san ita harkar wasan, watan ita Igabi ƙungiya ce mai ƙarfin gaske, kuma da shi coach sun jajirtacce ne kuma mai ƙoƙari ne shi Ikana. To wasan ta ɗaya daga cikin abin da sa muka canza salo domin mu ga mun canza formation inda za a yi maci wasan. Kuma lalle players ana sun bani haɗin kai bisa irin pattern da aka buga, watan shi tsarin buga wasan da muka canza na yau. Mun canza ne saboda shi ne muka buga tun da aka competition, mun buga irin wasan yau ba, domin wasan ƙarshe ne. Kuma muna kallon tafiyar da muke tsakanin Birnin Gwari zuwa Kaduna da wahalar da muke sha hanya da yanayi, muka gane cewa to ai ya kamata a ce wani koyi mun kai mu al'umman garin Birnin Gwari domin su ji daɗi da kuma jinjina akan abin da aka yi.
To, muna gode ma Allah a bisa nasarar da muka yi, saboda tun kafin mu zo mun yi addu'o'i, mun yi training. To komai dai mun jingina ga Allah, kuma Allah ya ba mu nasara. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna gode ma Allah da ya ba mu abin da muka roƙe shi.
Ya yanayin wasan tsakanin ku da Igabi? Kana ganin cewa kun samu wasan cikin sauƙi ko kuwa?
Eh, ba za mu ce mun same shi cikin sauƙi ba, ba za mu ce mun same shi cikin wahala ba. Mun yi tunanin za mu sha wahala, mun sha, kuma mun yi tunanin za mu sha nasara, kuma Allah ya ba mu.
Ne shawaran ka ko kiran ka ga mahukunta, musamman ma na Birnin Gwari, kun samu nasara, da ganin sun yi abin da za ku ƙara jin daɗi?
To, shawara na shine mu dage da training. Ita wannan ƙwallon mu mun ɗauke ta sana'a ne, kuma har gobe a haka take. Kuma duk wanda zai zo za mu gaya mai ya riƙe ta da kyau, sana'a ne, akwai alkhairai da yawa a cikinta. To ina ba duk wanda yake ji na shawara akan inda ya tsinci kanshi a cikin ƙwallo, a ko ina yake, ya riƙe ta da kyau, ya kuma dage ya yi na gaba da shi biyayya, ya dage da training. Insha Allah nasara da haske na gaba.